Gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, kun ganni ɗan gwamna. A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, kun ganni ɗan gwamna. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, kun ganni ɗan gwamna. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, kun ganni ɗan gwamna.
Alhamdulillah, rana ba ta ƙarya. Yau Allah ya kama ranar da za a nuna bambanci tsakanin ƙarya da gaskiya. Saboda haka yau ranar zaɓe, kada ɓata lokaci, a shigo a kafa layi mu tantance tsakanin aya da tsakuwa a cikin wannan gidan, gidana, tun kafa lokaci guri.
A ni da ni ina bayan cancanta, bayan da za a yi basira ta bata doshi ɗaya ba da zan je in bi wani layin da ba shi layin gaibu. Bayan da za a yi, baba, ina mai tabbatar ma ka ci wannan zaɓen ka gama. Kuma billahi lazi jinin ka ba jinin kura ba ne ba. Wannan zaɓen ma an ci ka gama.
Ke me kike jira? Kun san dai ni ina da ƙuri'a ɗaya ko ta Hauwa. Duk da bata nan, ta je duba yaron ta ba lafiya.
Ni ai na san za a rina. Dama ke wannan wasu ai na san ku da ba kan layi na kuke ba. Na sani. Kuma za ku yaba aya zaƙinta.
Ke Wasila, me kike jira da baki zo ba na kin tsaya ba?
Ina bayan uwata.
Kaga biyu.
Ka ji mara kunya har da magana.
Biyu kenan. Saura kai.
Kai, Mamman. Kana jin zancen da ke ko? Ɗakin da kake kwana ni ne. Abincin da kake ci ni ne. Duk wani baki sa a gidan ni ne. Kuma nan gidana ne. Da gumina na gina shi.
Wayan haifi 'ya'yan a ciki na ka zo ka nemi doka.
Da kika haife su ta ƙasa na fito. Jaruma. Ina magana ke mun sabanin magana. Ki tunzura ni. In zo in rikice a gidan gaba ɗaya kowa ya ta kansa.
Kai, Mamman, in za ka zo ka bi layi, ka zo ka bi layi. Za ka tsaya ne kana ta wani shiririta ga jirgin ceto, kuma za ka zo ka nemi ka bi gaibu. Kana ta ko inda inda kamar kana ta wani waswasi. In za ka zaɓi gaskiya, ka zo ka bi gaskiya. Duk ɗan arziki uba ne ya ka zaɓa.
Kuɗin makarantarka ni ne. Kana haka da hannu kamar mai yin karta. Ka shigo layi.
Ka shigo wa ne mu samu a da shi.
Kai Mamman shashasha, dalla ka dawo bayan uwarka.
Munafika bi ke.
Ka dawo nan na ce ma. Ka dawo, ka dawo.
Ni ne ce mai baka ɗari ɗari.
Yawwa, dawo nan.
Ɗa na gari babansa yake bi.
Dawo.
Ɗa original.
A can za ka tafi?
Babansa.
To billahi lazi Mamman, a gidan nan ba zan ƙara raga maka ba. Tun wanda za a ci ma a gidan nan sai ya gagara, tun da ga mai nemo ni kuma ga mai tallafawa. Wallahi abincin da za ku ci a gidan nan sai ya gagare.
Kaga gida ya zama nawa. Sai kai ka tattara ina ka ina ka ku ku bani.
Wallahi ƙarya ne. Alƙur'an ba za ki ban umarni ba. Ke ki za ki ban umarni? Umarni za ki bani? Kai da ka ji rainin wayo. Wai za ta ban umarni? In gina gidan da kuɗi da fenshin kuma ki za ki ban umarni. Wallahi ku isa ba. Na ka ci ƙwarin ubanka ba ka kauce mun ba? Wallahi jikinka zai gaya maka.
To sai me? Sai me? Kuma a ciki zai ci gaba da kwana tunda ubansa ne kai.
To shi ke.
Yanda kuma na dama a gidan nan haka za ku sha.
Za ku daɗe ba a sha ba.
Wallahi lazi za ku yanda na dama haka za ku sha.
Na dinga kun dinga shin garin kenan a hannuna.
Kuma ba yanda za a yi wai a kalle ni a kalli yaran nan wai a ce ni a zaman mutum ɗaya nake. Wallahi wannan zaɓen ba mu yadda da shi ba, inconclusive wallahi. Wallahi sai an tafi kotu, wallahi ba mu yadda ba.
Duk inda za a je a je ni na ci zaɓe.
An magana ta ƙare ai. Ai magana ta ƙare ai. Wannan duk mun san me za mu je mu akai. Kai da Allah in a masallaci in ka je an sallah ka ga musu akwai zabi a gidana.
A kawai yanzu baba ka san me?
Alƙur'an zaɓe
Ka kwantar da hankalinka, ka san me nake so da kai?
Eh?
In Allah yadda abinci ma irin na Hausawa ta tuwo su waye duk ba za ka je. Abincin ka ma irin abincin 'yan China na Indiya za a dinga siyo maka. Ga restaurant nan a cikin wannan ka daina ci. Kuma ina mai tabbatarwa ci maka mutuncin nan da aka yi, in Allah yadda sai ka ƙara aure wallahi.
Yawa! Na gode, na gode. Allah maka albarka. Allah maka albarka.
Wallahi. Kuma bayan da za a yi mani akwai buzayen nan yaran nan farare. Ɗaya za ka samu kuma wallahi na tabbata a yanka farare za su.
A nemo mai dogon hanci siriri kamar wasiƙa.
Kuma wani hannun ga Allah baiwa ne.
Ba komai, muna godiya. Zo mu je.
An cinye.
Wai aina aina kina kai?
An cinye.
Hajiya Inna sai kin yi. Hajiya Inna sai kin yi.
Mai dogon hanci siriri ya kamar wasiƙa.
Hajiya Inna sai
Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna. Dan gwamna, dan gwamna, dan gwamna, kun ganni dan gwamna.
Dauda.
Ya aka yi ne?
Bari dai in sauko Dauda. Dauda.
Na'am.
Lafiya na ganka da janareto kana ta sauri?
Wallahi kuɗi nake buƙata kuma Allah ya haɗa ni da kai yanzu kawai sayansa za ka yi ka ban kuɗin.
Sayarwa.
Ƙwarai kuwa.
To me za ka yi da kuɗin?
Amfani?
Kuma yanzu uzuri in ya taso ma dole sai ka sai da janareto.
Wallahi sai na sai da wannan janareton. Wallahi kuɗi nake so.
Ni ba abin da zan yi da janareto.
To in ba abin ka kunna kawai ka dinga jin kukansa kawai. Wani abu ne?
Janareta?
Yi mana.
Idan ka sai da janareton me za ka yi da kuɗin?
Wallahi tafiya ce da ni ojenti. Kaga ko in ban sai da shi ba tafiyar ba za ta yi ba. Dole sai na sai da injin nan wallahi sannan tafiyar za ta yi.
Kana ji na?
Eh.
Abin da nake so da kai. Ɗauki janareton nan sa a mota ka hau mu je.
To ba matsala, alhamdulillah.
Dauda, ka ce za ku bar gari, ba gaya min ina za ku je ba.
A'a, ni fa kaɗai na ce ma zan bar gari. Ban ce za mu bar gari da wani ba.
Dauda ke. Ana san duk inda za ku je, ba inda za ku je ba tare da wannan abokin naka ɗan gwamna ba.
Ni fa Alhaji ba na son kake min zancen ɗan gwamna nan. Wai kai shin me ya haɗa ka da shi ne?
Na san ya faɗa maka komai. Ba abin da baka sani ba Dauda. Kawai ƙoƙari kake ka ɓoye.
Ni ba ka ce in shigo motar ka za ka taimake ni ko ba haka ba? Ba wai haka ka ce in shigo ka yi min tambaya kwakwab ba.
Amma me yasa baka so ne maka zancen ɗan gwamna?
To ai ni ban san shi ba, kai ka san shi.
Shikenan Dauda. Tunda baka so ka gaya min inda za ku je da abin da za ku yi. Dama ba mai nisa ba, zan iya tsayawa sai ka sauka. Sai ka koma ka ɗauki tsohon janareton ka gashi na a bayan mota ka nemi wanda zai siya ya siya ya baka kuɗin sai ka tafi.
Ai billahi allazi la ilaha illa huwa baka isa ka yaudare ni ba. Sai dai in dai in kama yaron nan mai mutuwar kasko da kai.
Dauda,
Allah wallahi. Billahi allazi.
Dauda. Dauda, kana da hankali kuwa? Wasa da rayuwa kake so kai mun? Ni za ka yi wasa da rayuwa? To shikenan. Idan kai ka shirya barin duniya, ka shirya barin rayuwarka, ni ina son rayuwata. Wallahi sauke ka zan yi.
Ni zaka wa iskanci? Alhali ka samun rai kuma sannan ka ce zaka in fita daga motarka, ai wallahi ba zai yiwu ba.
Shikenan. To kaga, tunda ka ce garin kake so ka bari, mu je zan baka ko nawa ne. Gara ma ka bar garin kowa ma ya huta. Wallahi tafiyar ka tafi alkhairi.
To mu je.
Haka kawai.
Amma ba zai yiwu ba kawai. A mu yi kwana. Mu yi kwana.
Malam Bashir, ya na ganka haka da jaka niki-niki?
Wallahi.
Lafiya?
Ai, ni daga ganin na fito da shiri na. Ƙauye zan je.
Ƙauye kuma, Malam Bashir? Ya za ka yi ƙauye, Malam Bashir? Na ƙauyen ma suna baro ƙauye su dawo birni.
Haba Malam Halliru, baka san garin mahaifiyata ba ne? Kakanni ɓangaren uwa suna ƙauye? Zan je ne yadda rayuwar nan ta yi tsada a birni. Rayuwa ta zama abin da ta zama a maraya. Zan je ne idan ruwa ya sauka in samu abin gona in yi noma, abin da Allah ya bani in tarkata in dawo birni.
Kai Malam Bashir, a iya sani na da kai baka da wasu ƴan uwa a ƙauye.
Yaya za ka ce mun baka da kai dole ya bibiya ta kake kenan?
Malam Bashir, ba magana bibiya, ni dai ban taɓa samun wannan labarin ba amma
To na gaya ma asali na ɓangaren uwa, ɓangaren kakan na gaya ma nan ne cibiyata. A nan aka haifi uwata, nan ne kakanta na uba, kakanta na uwa mace. A nan suke ƙauyen Marke. In dai ka san ƙauyen Marke to nan ne garin kakanni na.
Wannan abun fa ka duba fa ka gani, amma hauna rage ma hanya.
In damuna ta yi kyau, amfani ya banya ta yi kyau, kana da buhu biyu.
To bismillah, bismillah ma.
Muje.
Hajiya, ke muke saurare. Mun ci abinci mun ƙoshi. Ya kamata ki ƙara ki bani sauran labarin da kika ce za ki bani.
Mu biyu kaɗai aka haifa, ni da ƙanina Haidar. Mun taso cikin farin ciki da jin daɗin rayuwa. Duk wani gata da mahaifi yake wa 'ya'yansa mun samu a wajen abbanmu. Haka muka taso a cikin gidanmu tare da abbanmu, mu biyu kacal, sai kuma 'yar aiki wacce Abba yake ji da ita, baya son a takura mata, wato Binta kenan.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wasalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos. Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasco. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Wannan haka ne, Aliyu Sura sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Dakta, muna miki barka da zuwa.
Maganin
cutar nan mai kare garkuwar jiki.
To shine muke so mu ji, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan?
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta. Shi ya sa ma cibiyar Al-Yusra ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba. Sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya, za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma, muna godiya.
Lambar mu guda Al-Yusra, mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo.
Bari ki ji, ke ce ƙarfin ganin idona, da ni da ke ba zancen yin faɗa da juna. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyana na faɗin duniya. Sunana Z Square, mawaƙi daga cikin masana'antar Kannywood. Ku sauke manhajar Mobile Data Plus akan wayoyinku domin sayan data mai sauƙi, biyan kuɗin wutar lantarki, yin printing recharge card, kai har ma da Smile Voice. Ku sauke app na Mobile Data Plus akan wayoyinku domin yin kasuwanci ko kuma amfaninku na yau da kullum. Ku yi subscribe na YouTube channel ɗinmu Mobile Data Plus domin samun garaɓasa da muke ɗora kowane sati.
Sunana Christopher daga birnin Maiduguri. Gaskiya ina jin daɗi da amfani da Mobile Data Plus, musamman ta wurin fannin tura data, siyan kati da kuma biyan kuɗin wuta. Sannan ina kira da jama'a su yi amfani da application na Mobile Data Plus don kasuwancinsu ya ci gaba.
Sunana The Prince Mai Caji daga nan Nasarawa State. A gaskiya ina jin daɗin amfani da manhajar Mobile Data Plus, musamman ta gurin tura data. In na tura ma kwastomomi na data, tana shiga akan lokaci, ba na samun matsala da su. Sannan kuma na ji daɗi da kamfanin nan ta kawo min ziyara har inda nake, sannan ta min kyaututtuka kala-kala. Ina kira ga al'umma su dawo amfani da manhaja ta Mobile Data Plus don ci gaba da kasuwancinsu.
Binta kenan.
Binta.
Haba Binta. Na sha gaya miki, ni ba san me yasa kike wahala da kanki ba kan sha'anin aikin nan. Eh? Binta, a ce kowane lokaci ke ba safiya ba rana ba yamma ba dare kullum a cikin aiki. Don Allah ki dinga samu kina hutawa mana. Na fa gaya miki na ce da ke wannan sunan fa naki Binta babban suna ne a wajena.
Na kwana, Alhaji.
Lafiya lau. Lafiya. Eh? Yanzu abin da ke son tambaye ki, shin kin ma ci abinci tukunna?
Eh, na karya, Alhaji.
To shikenan. To yanzu wanda abin da yake yi ki bari, ni ban ga ma wanda ta fara nan ba. Ki bar duk wani abin da yake yi, ki je maza kicin.
Inda abinci ki ɗauki abinci ma ki ƙara ki ci ki ƙoshi, sannan ki je ki kwanta ki bacci ki huta abinki. Haka ake so.
To Alhaji.
Alhaji, ya zaka ce ta ba aikin? Baka ga yadda falon ya datti ba ne?
To in banda abinki, mashin ce? Kuma ko mashin ma ai yana buƙatar hutu. Ban kuma ce mutum fa. Ni ban ga ƙura a nan bai na wani abin ake yi a nan. Oh, don Allah don Annabi a dinga barin tana hutawa.
Dan me aka ɗauke ta aiki? In bata aikace aikacen gidan ba, waye zai yi?
Ai aiki muka ɗauke ta mana ba bauta ba. Kuma in ma bauta ce ko ba wani yana buƙatar lokacin hutu. Yawwa, don Allah a kiyaye. Binta, wuce wuce je tafi ki je ki samu ki huta. Maza wuce.
To in aka haɗa ta da ma'aikatan wasu gidan ma, ita ai ba komai take yi ba.
Na? Eh, ina gaya miki. Ba a yi wa mutum haka. Fi sabilillahi. Ce kuma ka ɗauki mutum ya yi aiki, ai ba ka bautar da shi ba kuma.
Amma Alhaji, dan Allah ka daina min irin haka a gabanta, irin wannan wata ran in na sa ta aikin sai ta ƙi.
Bintan? A'a, to har yanzu baki fahimci wannan ba. Tabbas baki fahimci Binta ba. Wannan hankalinta ya kai matsayin da ba ko da wasa ba ta miki haka ba. Ke ce ma zan gaya wa in ce ki dinga kula kar ta rena ki. Ai kira matsa mata da sai ta rena ki. Amma yanzu a haka ta huta ta yi aiki, ta huta ta yi aiki, sai ku zama ku lafiya. Haba, a dinga kula da Allah. A dinga kula. In Surayya.
Na'am baba.
Yaya, ni zan fita zan je shopping ne, ko za ki raka ni?
Eh. Baba, ni ma zan bi ka.
Haidar, kai ma za ka?
Eh.
To bismillah mu je. Sai mun dawo.
Tun abin baya damun ummanmu, har ya kai ya kawo abin yanzu yana damunta a zuciyarta. Don ko wani guri abbanmu ya je ya dawo, idan ya yi tsaraba sai ya haɗa har da Binta. Ko yaya Umma ta sa ta aiki, to haka abbanmu zai tada hankali ya yi ta wa Umma faɗa don baya son a riƙa bata wahala. Wata rana tana aiki a farfajiya, Abba kuma zai fito wajen aiki. Lokacin da ummanmu ta fito, sai ta ga abin da ya tayar mata da hankali, ta kasa jurewa.
A'a, Binta, ikon Allah.
Sannu Alhaji, na kwana.
Ina gajiya, lafiya lau. Duk wani irin aiki naka kike ke ba kya gajiya ne, ba kya son kuma ki huta? Eh? To wai shin ba ma haka ba tukunna. Ke kin ma ci abinci kuwa?
Eh Alhaji, na ci abinci, ba ni da matsala da abinci.
Kai Binta.
Na ci.
To kin ga ina gaya miki. Wannan sunan naki ba fa ƙaramin suna ba ne a wajena. Kin fahimta? Saboda haka abin da nake so da ke yanzu, ko ma dai kin ci abincin, to ya kamata dai ki dan nemi wani abu kuma da ranki yake so ki saya. Eh? Ai daga yanzu a cikin gidan nan ko me kike da buƙata, ko da kin ci abincin ne, to kuma in kina buƙatar na ki mun magana. Ai na gaya miki. Haba. Karbi.
A'a Alhaji, ba ka
Karbi mana, tambaya kika yi? Ba tambaya ta kika yi ba.
To Alhaji, na gode, Allah ya saka.
Yawwa, ki nemi abin da nake so ki saya.
To Alhaji.
Kin fahimta? Yawwa, sai kuma a kiyaye wannan gurin duk kina kallo ba wanda ta ba ne a ki dinga hutawa. Kin gane kuma wannan aikin ya kamata ki dan huta haka, wannan ai gashi kina kallo ya haske.
Insha Allah.
A nemi wani abu a cikin huta. Zan fita sai na dawo.
Na gode.
Umma lafiya?
Surayya, ashe Binta munafuka ce? Duk zaman da muke da ita a gidan nan cin amanar mu take yi?
Umma, me ta yi?
A kan idona babanku ya ɗauki maƙudan kuɗi ya bata. Kuma kuna ganin yadda nake sa ta aiki a gidan nan yana hana ta yana tattashin ta. Wata ran fa in muka yi wasa sai ta kore mu daga gidan nan.
Umma, in haka ne me muke jira da ita? Mu je ki kore ta daga gidan nan.
Mu kore ta kika ce? Mu kore ta kika ce? To yi zaman ki, bari in je ni na kore ta. Dakata! Munafuka, algunguma, yau sai kin bar gidan nan. Munafuka, algunguma. Me tsakaninki da mijina na ga kina shishige masa?
Hajiya, ba abin da yake tsakanina da mijinki.
Ƙarya kike munafuka, yau sai kin bar gidan nan.
Dan Allah da Annabi Hajiya ki haƙuri, ba inda zani.
Ki wuce ki je ki ɗauko jakarki ki bar gidan nan. Wuce ki ɗauko jakarki ki bar gidan nan.
Dan Allah da Annabi Hajiya ki haƙuri, wallahi ba abin da kike tunani ba ne.
Munafuka, na ɗauko ki daga ƙauye, na rufa miki asiri shine zaki zo kina bibiyan mijina. Wuce ki je ki wuce ki ɗauko jakarki ki bar gidan nan.
Hajiya, dan girman Allah.
Wuce.
Bi rayuwa sannu, daina ruwan idanu, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Ba ɗan gwamna, burin ka kai ta burga, su ga da kayan hanga, ƙarshen alawa gummai lissafi ta wansulo a turba. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Rayuwa da lissafi a kanta, abi ta kaddara yadda duk ta rubuta. Biyewa rayuwa ke sa wasu wauta, ga ɗan gwamna nan aka shi ya biye ta. Sunan sama ya sauya shi, a haka wai na birni ne shi, daga Ɗahiru Diboy ne shi, sunan da shi ya sawa kan shi. Mai ɗan gwamna, ba ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, abin burga ba zai wa kai ba, yadda kowa ke yi har su.
Binta, Binta. Yaya? Me faru? Ina kake da wannan kayan naki? Sajiya ne ko? Binta, kwanta da hankalinki. Yanzu abin da nake so da ke, shiga mota mu koma, shiga mota mu tafi gida.
A'a Alhaji, ba zan koma gidanka ba. Ka bar ni kawai in koma garinmu. Ba na so in shiga tsakanina da iyalinka.
Ba wannan magana ba ce. Mu koma da ke gidan menene? Wani abu ne zai faru a ciki? To abin da nake so da ke, idan ba za ki koma gidan ba, kwantar da hankalinki. Shiga mota, akwai inda zan kai ki, ba gidan zan mai da ke ba. Shiga mota mu je. Shiga.
Almu, ka tabbata abin da ka faɗa min gaskiya ne ba jita-jita ka ji a gari ba?
Hajiya, kin san duk inda za a je a dawo ina tare da ke. Kuma duk abin da Alhaji ya ni nake so in gaya miki.
Haka ne.
Ban taɓa miki ƙarya ba, wannan abin da nake gaya miki ni ganau ne ba jiyau ba ne. Alhaji yana tare da Binta. Ina tunanin har ta haihu ma yar ta kai shekara 2.
Almu, wannan maganar da ka sanar da ni tana da matuƙar haɗari domin zan iya komai akan haka.
Ba zan iya miki ƙarya ba Hajiya, har gidan Binta in kina so zan kai ki ki je ki gani.
Almu, ina so ka kai ni gidan in har da gaske kake ba ƙarya kake ba.
Zan kai ki Hajiya, amma ina son dan Allah wannan magana ta zama sirri tsakanin ni da ke.
Kada ka damu.
Hajiya, ga gidan can, ga gidan can. Yauwa, ni zan samu in sulale saboda in kin gama sai ki kira ni.
Kada ka yi nisa Almu, don ba daɗewa zan yi ba.
To Hajiya.
Ladidi 'yan mata, kin ga yadda kika yi kyau kika yi haske da ke? 'Yan mata kenan Ladidi.
Iye! Tabɗi. Nan aka ajiye ki kenan. An yi auren sirri ko auren cin amana? Makirai?
Ke ce makira. An gaya miki ina tsoron ki ne kin isa ki zo har gidana ki ce za ki gaya min maganar banza?
Binta, yau hanni nake yi miki magana kike mayan min da martani?
Yau ce ranar da ya kamata in tanka miki domin ba ki fi ni matsayi ba. Yadda kike takama da Alhaji mijinki ne, ni ma haka mijina. Yanzu lokacin da za ki cire hannunki mare ni ya wuce. Duk ranar da hannunki ya taɓa fuskata, to ranar sai na nuna miki ke ƙaramar mahaukaciya ce.
Ni kike gaya wa haka Binta? Lallai kin ɗauko ruwan dafa kanki. Wallahi tun da har kika auri mijina sai kin yi nadamar da baki taɓa yi ba a rayuwarki.
A shirye nake da ke, duk haukar da za ki je ki ni ma na iya ta.
Za ki gani. Da ke da Alhajin wallahi duk sai kun yi nadama abin da kuka aikata, duk sai na tarwatsa rayuwarku. Almu.
Na'am Hajiya. Kin ga zahiri ko?
Na gani Almu, abin da ka faɗa gaskiya ne. Ga yadda ta haifa na har ta yi wayo.
Ban san sunanta ba, amma na ji ana ce mata Ladi.
Sunan mahaifiyarsa ne, shi yasa ka ji ana kiranta da Ladidi. Dama Alhaji ya ce mu in dai na sami ya mace, sunan mahaifiyar shi zai saka. Ashe ba ni za a sa wannan sunan ba, wata kucakar 'yar aiki za a sawa. Ba ni zan mori sunan ba.
Ki haƙuri Hajiya, amma abin da Alhaji bai kyauta ba.
Ba komai.
Na san idan Alhaji ya jikin zo gidan Binta zai yi zargin ni na gaya miki. Saboda ni kaɗai na san wannan al'amarin, kuma saboda yana bani saƙo ina kawowa ne. Shi yasa.
Kada ka yi wani zulumi Almu, kafin Alhaji ya san halin da ake ciki na aikata abin da na ƙudura a raina.
Wanne ƙudiri yake da shi Hajiya?
Za ka ji labari a inda ranka.
Godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da ƙarancin sha'awa, ciwon jijiyoyi, yawan kasala, bugun zuciya da yawan mantuwa. Matsalar sikila, yaro ko babba, ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganinsu kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, ciwon mara, sanyi na mata, rashin haihuwa. Matsalar sanyi, syphilis and genital herpes, Duk muna ba da maganin su kuma ana samun dace cikin ikon Allah. Muna ba da maganin jinnu, sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku same mu a babbar ofishinmu da ke jihar Maiduguri, Borno State, da ke nan Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shifta. Sannan muna da reshi a jihar Kano, kan titin Road, gefen kamfanin MTN, opposite gidan Buhari, cikin Royal Plaza, shago mai nomba B26 a hawa na farko. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi kamar haka, ko za ku iya tuntuba ta ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.
Salamu alaikum. Ka shigo? Wai nan gurin? To ai ni barin gaya maka, in dai Shafawul Islamic Medicine ne, ban taɓa kawo wani mutum na ji kunya ba. Las yarinyar da na kawo nan gurin, abin da ya faru da ita haihuwa ce matsala, shekara 15 ba ta haihu ba. Wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warkar da abu matsalar. Baka gani da kati na a hannu ba? To yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar.
Muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center take ba da magani na ciwon HIV da ma hepatitis, kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki ɗaya. Saboda ingancin maganinmu gami da tabbacinmu da kuma soyayyarmu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dukkanin wanda ya kira mu kwanan baya akan zai siya magani amma bai da halin da zai karɓi magani, a yau zai iya kiran mu ya ba da rabin kuɗin kuma ya karɓi maganinsa insha Allah. Alfarma ɗaya da muke da buƙata, mutum in ya sha kuma ya warke ya mana addu'a, Ubangiji Allah ya sa dukkanin wanda bai da lafiya ya samu lafiya.
Ni ma ya taɓa tura wani ya karɓi maganin matsalar ƙarfin gaba kuma ya warke.
Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster, wato ƙarfan doki ko kuma ingarma.
In dai sanyi ne, ni ma da wannan cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine wallahi da ita nake takama.
Muna masa lakani da Syphilis Cleanser ko ka ce mara garau.
Ko ka san wasa da al'aura wato masturbation yana sa ƙanƙancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza?
Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure.
Ga mata kuma yana kawo ɗaukewar sha'awa.
Muna masa lakani da Shifa'un Sperm Booster ko kuma ka ce ƙwararren maharbi. A Najeriya muna
A Kano, Maiduguri, Jalingo, Mubi.
A jamhuriyar Nijar muna
Maraɗi, Tawa, Arlit, Yamai.
Mutanen Algeria, saƙon maganin ku zai isa gare ku cikin sauƙi a ofis namu da ke Arlit. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna cikin Abidjan. A Saudiya muna nan a Makka. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru, Chad, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna iya tura muku maganin ku a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Mun san kuna neman hanyoyin tuntuɓan Shifa'un Islamic Medicine
don neman magani da samun ilimi akan cututtuka.
Za ku iya samun mu a kan lambobinmu
ko kuma manhajar TikTok,
Instagram,
YouTube da ma Twitter idan kun neme mu. Ban biya kuɗin wuta ba, me amfanin application ɗin da yake wayar Hauwa? Gashi nan, menene a ciki? Ana siyan data a ciki, bayan siyan data da ake ana biyan kuɗin wuta NEPA a ciki. Babu abin da ba za ki iya yi ba na buƙatar social media kowane iri ne. To bari ina zuwa, bari ki ji. Kina ji ko? Yanzu ki shiga Play Store, Pay Money, maza maza yanzu ki rubuta ki downloading, su gaya miki lamba of ɗinsu ki tura musu maza maza kuɗin su. Babu abin da ba za ka iya yi da shi ba. Za ka iya siyan data ta nan gurin ba tare da an cire maka ko kwabo ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina gajiya?
Na gajiya.
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Lalla wannan mutumin nake nema mai wannan shagon.
Ok, wannan?
Eh.
Eh, bai fito ba wallahi.
Kai. Ko shi yaushe zai fito?
Sai magarib.
Kai da Allah ba ni cazar.
Ah. Ya kai?
Ya na gan kare yanzu baka fita ofis ba ne?
Wallahi tallahi kaga data ce take ta wahalar da ni tun safe nake ta ƙoƙarin sai data. Ta banki na ba network. Ina ta ƙoƙari to na san wannan yaran irin suna irin tura wannan.
Eh.
Sai na ce bari in zo su tura mu. Kaga shi ma bai fito ba.
Aba Aji Mustapha. Har yanzu kana wahalan bin shaguna dan a tura maka data? Ai ni tun da na samu wani app Data Plus na wuce takaicin neman data a titi ko ta siya ta banki. Saboda wani lokacin sai ka tashi bankin babu service ka kasa siyan koda recharge card. To akwai wani data, ka kwantar da hankalinka in dai data ce.
To yanzu ka samu ka gama da matsalar data. Kallo wani app ne, Data Plus. Shi Data Plus zaka samu data cikin rahusa, recharge card da utility bills masu tarin yawa kamar sayan wuta da duk wani abu da ka sani na utility bills da ake yi akan ta nake yi yanzu. Saboda haka cikin kwanciya hankali ban da matsalar data, ko ruwa ko iska baya hana ni samun data ne amfani.
To laifinka ne. Gaskiya laifinka ne. Ya kamata a ce ka sanar da ni wannan hanyar tuntuni.
To ai baka yi latti ba. Dan ko Data Plus har yanzu tana nan akan App Store da kuma Apple Store. Saboda haka kana da damar ka sauke shi. Abinda za a yi yanzu. Kai ba ni caza. Ai ni banda caza babu abin da yake kawo ni shagon nan. Gaskiya ne, domin samun data mai rahusa, mai inganci da kuma biyan buƙata, ku garzaya kan Play Store ku yi downloading ɗin app ɗin Data Plus domin samun data mai rahusa. Ga masu amfani da Apple phone za su garzaya kan App Store ɗinsu domin downloading ɗin wato app ɗin Data Plus domin samun data mai rahusa.
Data Plus.
A ranar da abin ya faru, Hajiya ta sa aka kawo mata mugayen 'yan daba. Suka afkawa Binta, suka mata mugun yanka, suka mata yankan rago.
Ya salam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin ba daɗi ko?
Ko kaɗan.
Hajiya tana da zafi, musamman idan kika kalli abin da Abba ya aikata. To don haka gaskiya mom tana da kishi, don haka ko ni ban ga laifinta ba. Abin da ta aikata, ko ni a lokacin ya mun daidai.
Ta wani ɓangaren tana da gaskiya, amma matakin da mom ta ɗauka ya yi tsauri da yawa.
Anyway, abin da ya faru ya faru, don yanzu shekara sama da 20.
To ita 'yar tasu ya suka ƙare daga baya?
Lokacin da 'yan daba suka shiga suka aikata abin da mom ta sa su, a sannan ne Ladidi ta fito tana kuka a titi. Sannan ko shekara 3 ba ta yi ba. Wannan shine dalilin haɗuwarsu da Malam Musa mai gadi.
Ke, tashi, taso, taso. Ya sunanki?
Ladidi.
Ladidi. Babanki yana gida? Baki sani ba ko? To me yasa kika zo nan gurin? Eh? Ladidi? Me yasa kika zo nan kika zauna? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Magani ina neman haihuwa shekara shekaru ban samu ba, ga wani ya samu ya wulaƙanta. To mu je gidana in baki abinci ko? Za ki ci abinci? Yawwa.
Ina ta nufa?
Ku ci gaba da duba ta duk inda ta nufa, na san ba ta mana nisa ba.
Na san sai dai in wani ya ganta ya ɗauke ta.
Domin na san ba za ta gudun za ta ɗaure mana ba, saboda haka mu zuba.
Malam Musa da matarsa Uwani ba su taɓa haihuwa ba. Bayan wani lokaci suka riƙe Ladidi suka tafi da ita ƙauyensu, suka riƙe ta a hannunsu.
To amma shi Abba da ya fahimci abin da ya faru, wani mataki ya ɗauka? Tunda dole zai san Umma tana da hannu akan kisan Binta.
Abba bai bar kowa ya san abin da yake tsakaninsu tare da Umma ba. Sanda ya auri Binta, ko danginsa ba su sani ba. Don haka bai bar kowa ya san abin da ya faru ba. Mutane da suka san labarin mutuwar Binta, kowa ya ɗauka cewa ɓarayi ne suka shiga suka kashe ta. Wannan abun shi ya haifarwa da mahaifinmu ciwon zuciya. Don ko shekara ba a yi ba da mutuwar Binta, shi ma ya kamu da wannan ciwon ajali.
Alhaji, tunda Allah ya rufa ma asiri, a fita da kai ƙasar waje mana, ka san asibitocin ƙasar nan sai a hankali.
Hajiya, babu inda zan je. Saboda yadda nake jin jikina, ban ga amfanin abin da ya sa in ɗauki dukiya in tafi ƙasar waje da sunan neman lafiya ba. Har yanzu jikina yana bani cewa mutuwa zan yi, kuma kowane irin lokaci. Don haka me amfanin in tafi wani ƙasar waje neman lafiya kuma?
Baba, ka daina zancen mutuwa, in Allah ya yarda za ka tashi.
Da rai da ajali duk tare suke. Ni abin da nake buƙata a wajen ku, ku dai ku yi min fata, ku yi min addu'a Allah ya kare ni da lafiya. Shi kenan abin da nake buƙata a wajen ku. Amma mutuwa kowane lokaci tana tare da ɗan adam. Ni dai ku min fata Allah ya bani lafiya. Haidar.
Na'am baba.
Ka ji abin da na ce?
Eh.
Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka.
Kamun rasuwan Abba ne wata rana ya tara mu ya bar mana wasiya.
Wato Hajiya, abin da ya sa na tara ku da ke da 'ya'yanki, wato ina so duk wani al'amarin da ya faru mu ɗauka cewa ƙaddara ce, haka Allah ya tsara. Binta ta ƙare, ta rasu, sai dai mai mata fatan Allah ya ji kanta da rahama.
Dama akan zancen Binta ka tara mu, to mu muna da abin yi, muna da abin da ya fi wannan muhimmanci.
Ba zancen Binta ba ne kawai ya sa na tara ku. Shi yasa na fara da neman afuwa bisa al'amarin da ya faru tsakanina da ita. Kamar yadda kike matata, haka Binta ita ma take matata. Ina so in yi magana ne akan yadda ta bari. Yadda Ladidi ‘yata ce ta ciki.
Dama kana da wata 'yar bayan waɗannan?
Akwai. Ita ce Ladidi, kuma 'yar wajen Binta ce. Wannan ya sa al'amarin da ya faru a kan ita Ladidi, na riga na yi magana da lauyana kuma na yi magana da 'yan uwana. Domin har ila hazin yau ni a cikin raina ina jin cewa Ladidi tana raye, kuma kowane lokaci za a iya ganin ta. To kura ta Allah ta kasance aka wayi gari ni babu raina kuma aka ga Ladidi ta bayyana, to tabbas tana da gadona domin ‘yata ce. Lauyana ya sani, ‘yan uwana sun sani, kuma yanzu ina sanar da ku. Don haka abin da nake so, don Allah don Annabi, ko me ya faru ya faru, a tattara a yafi juna kuma a jira ƙudura ta Ubangiji. Ni dai kin ji abin da na sanar da ke.
Kuma ina so ki sani bayan ke wasu ma sun sani tun daga lauya ga yan uwa. Sai dai mu ce mu ma Allah ya kyauta ƙarshen mu, ita kuma Allah ya jiganta.
To 'yar da ba a san inda take ba ko labarin ta babu?
Shi yasa na bayyana miki zuciyata tana ban cewa Ladidi tana raye. Mu ne mu san inda take ba, amma Allah ya sani kuma zai iya bayyana ta kowane lokaci. Ni dai fata na mu yafi juna. Wannan shine babban abin da yasa na tara ku.
Ina jin ki.
Har Abba ya rasu, babu wanda ya san inda Ladidi take. Sai ni da ummata kawai muka san inda take. Amma mun tsananta bincike mai tsanani. Mun gano cewa wani mai gadi ne ya zo ya ɗauke ta mai suna Malam Musa. Ya tafi da ita garinsu, wato ƙauyen Marki. Ita ce Ladidin da Faisal ya haɗu da ita a ƙauye, wanda nake son ya karɓi soyayyarta, bi ma'ana ya aure ta.
Amma har yanzu Hajiya akwai abin da ban fahimta ba akan wannan labarin da kike bani game da Faisal.
Me baki fahimta ba a ciki?
Mahaifinku ko da yana tare da wuya ya karɓi Ladidi a matsayin ƴar shi. Shi yasa ya tara ku da ke da ummanku ya bar muku wasiya kafin ya rasu. Kuma ya nemi yafiyarku.
Haka ne yanda baba ya kintata. Tabbas ba za mu ƙyale ta ba. Yanda Umma ta sa aka kawar da mahaifiyarta, mu ma ya zama dole mu kawar da ita. Sabida ba ma son mu yi sharing family wata kucaka ita wai Ladidi.
Sannan kuma?
Kin san ɗaya dalilin? Idan har 'yan uwan baba suka gano inda take, dole su cire mata kasanta daga cikin dukiyan da ya bari. Kin san ya bar dukiya da yawa. Ita kanta kasanta zai kai naira miliyan 500.
To idan haka ne, to me yasa kika kashe miliyoyin kuɗi saboda saurayinta ya dawo wanda take so ta aura?
Tabbas kin yi tambaya mai kyau. Dangin baba suna adawa da Umma. Duk da ba su san inda Ladidi take ba, suna nan suna neman ta ko ta halin ƙaƙa so suke su samo ta. Kuma suna zargin cewa mu ma muna neman ta domin mu halaka ta. Duk sanda suka ji labarin an yi wa wata budurwa kisan gilla a ƙauye, to fa tabbas sai sun je sun bincika, sabida suna zaton ko Ladidin ce. Domin tun Abba yana raye, ya gaya musu cewa rayuwar 'yarsa Ladidi yana cikin hatsari.
Yanzu dangin mahaifinku sun dogara akan mutuwar Ladidi don gano inda take? Tunda ba su san inda take ba har tsawon shekarun da kika bani labari.
Ƙwarai haka ne. Domin idan har muka sa aka kashe Ladidi, to tabbas asirinmu zai tono. Sannan kuma abin da Umma ta aikata zai dawo sabo, sannan kuma a hukunta ta.
Me hikimar azazzalan da kike yi akan Ladidi ta auri Faisal? Kina so ta mutu ne? Ko kuma mutuwan ne shi zai sa a daina jin ɗuriyarta kwata-kwata?
Idan Ladidi ta auri Faisal, kin ga za ta baro ƙauye ta dawo birni, kuma rayuwarta zai sauya. Kuma kin ga tarihinta ya sauya daga nan. Domin akwai miliyoyin mutane a cikin nan garin. Amma idan tana ƙauye, duk abin da ya same ta zai zama abin yayatawa. Kowa zai ji. Sabida ƙarancin mutanen da ke zaune a ƙauye, ba ma son ta auri ɗan ƙauye. Mun fi so ta auri ɗan birni domin ta dawo birni.
Hajiya, har yanzu fa baki gaya min komai game da labarin nan naki ba. Labarin nan naki akwai saura.
Idan Ladidi ta yi aure, za ta samu ciki ta haihu. Idan ta mutu wajen haihuwa, to babu wanda zai yi zargin cewa mu muka kashe ta. Domin ɗaruruwan mata suna mutuwa wajen haihuwa. Na san yanzu kin fara hasashen inda lissafinmu ya dosa.
Na fahimci inda labarin ki yake, wato idan Ladidi ta yi aure za ki bi diddigi har ta haihu. A sannan ne za ki sallami likitoci da manyan kuɗaɗe domin su yi mata allura wajen haihuwa, kin ga su kawar da ita.
Ƙwarai kuwa, haka nake nufi.
Amma dai ya danganta ga wanda Ladidi ta aura ko? Kar ta auri wanda ba Faisal ɗin ba ne lissafin ki ya katse. Ta zo ta haihu a gida ba a kai ta asibiti ba.
Dole sai Ladidi ta auri Faisal.
Ba dole, don komai na iya canzawa, Hajiya.
Za mu gani.
Burina shine in gano inda yarinyar nan take a ƙauye.
Ɗan gwamna, ɗan
Ina so in shiga rayuwarta. Inda dama ma ina so in aure ta.
Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna.
Ta haka ne zan gano abin da Hajiya Laila da Hajiya Surayya suke shiryawa. Dauda, sai mun tsaya kai da fata, mun jajirce wajen ganin mun yi nasara a cikin wannan aikin. Saboda ba mu taɓa yin dil irin wannan ba. Dauda, sai ka kula da gaske. Sannan kuma Lari ta yi tafiya, zan kira ta in gaya mata duk halin da ake ciki. Sai mun tsaya mun yi da gaske, ba na so a samu matsala. Don aka samu matsala, za mu ga matsala.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Za ka iya gane mu su waye kuwa?
Sojoji ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ga sadakin nata yana hannuna, ka aiko waɗanda za su karɓi sadakin da wannan sabuwar kaza.
Ko za ka buga musu don mu ɗan ji muryarta.
Allah ka kiyaye min yaro na a duk inda yake.
Sai na ji kamar a ce da in yi soyayya da kai, gwara a ce na shekara da mutuwa.
Ban taɓa jin inda so ya juye ya zama ƙiyayya ba.
Ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya baka sa'a.
Ba zan hana ka tafiyar nan ba, amma ji nake kamar idan ka tafi ba za ka dawo ba.
Subhanallah.
Ka ci a hankali mana, kar ka ƙware.
Kwana na 4 a cikin dajin nan, ba su bani abinci ba sai yanzu. Baiwa Allah, ta yaya za ki iya taimako na bayan a gabana suke kashe mutane?
Duk wanda aka zo babu kuɗin da za a fanshe shi, kashe shi suke a cikin wannan dajin.
Wallahi naira miliyan 10 ta muka so ka kawo mana.
Naira miliyan 10?
Miliyan 10, Alhaji.
Amma dai ba su gano ba ko? Ai gashi nan, amma akwai matsala. Ku ɗora mana abin da za mu iya.
Ƙarshen ƙauna, a ƙarshen ƙauna. Na a cikin yanayi soyayya ta mini ɗauri. Na shiga garari na rasa wa ma zai fito ni. Ga soya dage lallai sai ya sana rami. To wai ni ya zane ni.
Ƙarshen Ƙauna. Wannan shiri zai fara zuwa muku a YouTube channel namu mai suna Adams Ɗorai. Zai ringa zuwa muku duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Shige ni.
Kai ne za ka auri wannan ƙawar ko? Kada ka aure ta. Ka gani nan? Daga ni har ita ba mu cancanta mutanen arziki su aure mu. Domin babu abin da muka sa gaba illa shaye-shaye. Kuma wallahi ko ka aure ta za mu ɗora ne daga inda muka tsaya.
To ke ma me zai hana ki zo ki ku zauna tare da shi, ki shiga lamarin nasa, kin ka sai ku rinka abubuwa tare da shi, kina taimaka mai ko?
Ai ba haka ake soyayya ba.
Ai yanzu duk wacce aka ce ma ana so din, wuf take ta samu ta shige daga ciki. Ai ba a jawo a maza aji yanzu.
Ni daga yau na daina ɗaukan ki matsayin uwa, saboda haka ki daina ɗauka na ma matsayin ɗa. Ni ma ba na son halakar da za a haɗa ehe.
Wallahi duk wanda baya ganin darajar uwar ta haife ni, to wallahi ko yayyanka min naman tasa uwa ya gasa min ya bani da cinye sau da ƙauna, ba zan ganin darajarsa ba.
In dai har baka aure ni yanzu ba na haƙura, kuma ka tabbata duk abin da ya samu gafiya to jelanta ne ya jawo mata.
Wannan da ka gan shi, ai shi ake kira ɗan hakin da kare na shi ke tsole ma ido. To ko mai gari ya ga wannan ratse masa yake yi.
Mu same shi, mu sassara shi, mu ɗebe shi, mu samu ruwa mai tafiya, mu jefa shi a ciki.
Ai mai masa yankan rago, sannan mu sa gawarsa a cikin buhu, mu ɗauke ta mu kai ta gefen hanya mai da ita.
Na lillahi wa ina ilaihi raji'un.
Mata dozin.
Dan cikinka na kawo ka raina, saboda ba zai yi irin rainon shege ba.
Ciki?
Ƙwarai ma kuwa.
Haba ke kuwa 'yan nan.
Caɓɓin jam, ɗan shege a gidan nan?
Ba shege ba ne, kulɗinki ga ubansa a nan.
Kamar ya, Ladiyo, kin san duk ƙauyen nan baki da mijin aure sai ni.
Duk wani ɓoye-ɓoye da zai ai wata ran zai bayyana kansa.
Idan ana magana kyakkyawar mu'amala ba a maganar kuɗi. Kuɗi dattin duniya ne kawai, mutunci kuma shine mutum.
To ni abin miliyan 10 a daina ganin mutunci na mana. In ya so in na wuce mutane su tsine min ko kuma su zage ni.
Dan nan.
Mata dozin.
Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Bi rayuwa sannu, daina ruwan idanu, riya fure take ba ta ‘ya'ya. Haba ɗan gwamna, burin ka kai ta burga, su ga da kayan ga. Ƙarshen alawa mai lissafi ta wunsulo a turba. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Rayuwa da lissafi a kanta, abi ta kaddara yadda duk ta rubuta. Biyewa rayuwa ke sa wasu wauta. Ga ɗan gwamna nan haka shi ya biye ta. Sunan sama ya sauya shi, a haka wai na birni ne shi, daga Ɗahiru Diboy ne shi, sunan da shi ya sawa kan shi. Mai ɗan gwamna, ɗan gwamna, gwamna, ɗan gwamna, Burga ba zai wa kai ba, yadda kowa ke yi har sutura ba zai wa kai ba. Gashi yayi tabulayi zaman kashe wando duba, shagalinsa yake yi, ɗan gwamna bai wa kansa faɗa ba. Soyaya kenan